Amma kayan aikin da za su taimaki kansu da kansu shine yake musu wahala. So idan Allah ya samu mun cimma irin wannan matsayi, za mu yi ƙoƙari mu zaƙulo waɗannan matasan waɗanda suke da sana'a su ta hannu, mu ga ya za a yi gwamnati ta inganta su, wanda za su tsaya da kafafunsu, har ma a kawo musu wasu waɗanda za su koya ƙarƙashinsu. Matasa a yanzu ana fama ko kuma suna fama da rashin ingantaccen ilimi. Da ya abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, za ka isko matasanmu suna fama da rashin aikin yi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, za ka isko matasanmu suna da buƙatar a wayan musu da kai.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Da farko sunana Musa Isa, wanda ake ma laƙani da Shona, insha Allahu ta'ala.
Shugaban?
Shugaban ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya kuma gamamman ƙungiya mai suna Zamfara State Youth Initiative Movement, wanda ni ne founder na wannan ƙungiya, sannan kuma ni ne president chairman nata, wanda insha Allahu ta'ala 14 local government muna da coordinatoci wanda muke gudanar da siyasunmu cikin iya Ubangiji.
Wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV na wani Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin ka na ziyartar mu a yau.
So alhamdulillahi, makasudi na ko kuma dalili na na ziyara Mai Biredi TV shine na fito ina neman shugabanci na matasa, Zamfara State Youth Leader under jam'iyyar PDP, wadda mun kai gwagwarmaya a kanta har Allah ya nuna mana kuma ya hukunci mai girma Gwamna Dauda Lawal ya kai ga kujerar da muke fatan ya kai.
Yawanci wannan kujera, waɗanda ke neman jagorancinta, za a ga cewa mafi yawa irin matasan nan ne waɗanda ake ce ma kusan 'yan turoyi. A kana ɗaya daga cikinsu?
Ni Mai Biredi ba ni ɗaya daga cikin 'yan siyasa ko kuma matasa waɗanda suke siyasar turoyi. Sannan so da yawa mutane suna yi kallon kujerar youth leader cewa kujera ce ta 'yan banga siyasa waɗanda masu riƙa makami ko na makamancin haka. So ina so in yi clarifying tunanin mutane, most especially matasa masu tunanin cewa ai ka zama youth leader na ward ko na local government ko na state gaba ɗaya, a sai ka zama ɗan throwaway ko ka zama ɗan iska ko wani ɗan shaye-shaye ko na makamancin haka zai sa ka zama youth leader. A ba haka bane. Mutum na ƙwarai, kamili, mutumin kirki ana iya aza shi jagoranci na youth leader. Domin in ka tsaya ka dubi kujerar youth leader, kujera ce ta matasa wanda sai matashi wanda ya san zafin matasa wanda zai iya taimakon rayuwarsu ta kowace irin hanya.
Me ya ja hankalinka kake so ka fito a ko in ce ka samu wannan matsayi?
So abun da ya ja hankali na abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farko, idan ka tsaya ka dubi rayuwar matasa a yanzu, ana fama ko kuma suna fama da rashin ingantaccen ilimi. Da ya abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, za ka isko matasanmu suna fama da rashin aikin yi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, za ka isko matasanmu suna da buƙatar a wayan musu da kai.
Ya za ka yi ƙoƙari ganin cewa an samu su aiki idan ka kai ga wannan matsayi?
So alhamdulillahi, idan Allah ya hukunci mun hau wannan kujera, so za mu iya ƙoƙarinmu, mu abin da muke iyawa mu ga mun yi, abin da kuma ba za mu iya ba za mu rubuta shi a rubuce mu kai ma gwamnati domin ta duba al'amarin, Ta shiga cikin shi, sannan a taimaki rayuwar matasan.
Za ka mai da hankali ne na a baku kuɗi lokacin a yaƙin neman zaɓe, ko kuma irin wani taro ya samu, ko kuma abin zai kasance?
A mu halin yanzu, tsakani da Allah, mai girma gwamna ya karantar da mu wani darasi wanda duk wani matashi mai kishi ya gano cewa matashi ya tashi ya fita ya nema shine mafita ta rayuwa. Domin da a ce ba matasa kuɗi a jihar Zamfara zai kawo warkewar talauci tattare da su, to wallahi da tun kamin mu 'yan ƙananun shekarunmu da manyanmu ma tuntuni sun riga sun wuce wurin. So amma a ba matasa ingantaccen ilimi, su samu mobilization mai kyau na rayuwa, to shine matakin da mai girma gwamna Dauda Lawal ya ɗauko, which is ni ina goyon bayan hakan 100%. Kuma ni kaina am ever ready wannan ƙungiya tamu, Zamfara State Youth Initiative Movement, mu ga me za mu iya yi wanda za mu wayar da kan matasa wanda za su tashi su tsaya da kafafunsu su te su nema. Do idan gwamnati ta ɗauki abu ta bada, so wannan ba laifi ba ne, za mu ansa, kuma insha Allahu za a isar da shi inda ya kamata a isar.
A kai magana akan samar da matasa ayyukan yi, kai ba gwamnati ba, ta ya za a canza tsarin ta hanyar samun mana matasa ayyukan yi?
So hanya guda biyu ce, kuma in ce tafi guda biyu. Akwai matasan da zaka ga su dai a rayuwarsu Allah bai sa musu son su ta yi su zauna makaranta ba su yi karatu, amma za ka isko suna da talent. Wani za ka isko shi ya kware wurin harkar zane, wani za ka isko shi in wurin harkar gyaran mashin za ka isko superhero ne wannan wurin, wani gurin gyaran mota, wani za ka isko harkar irin solar installation ɗin nan ya iya yadda ya kamata, kuma ba tare da ya ya zauna aji ba. So irin waɗannan, mai biredi, idan an kai considering nasu, sai ka ga taimakon da za a yi musu na kayan aikin da za a ba su su te su dogara da kansu, wallahi shi kina an taimaki rayuwarsu. Za ka isko su ba su yawon maula nan gidan wancan gidan ko na makamancin haka, amma sun tsaya da kafafun suna nema, amma kayan aikin da za su taimaki kansu da kansu shine yake musu wahala. So idan Allah ya samu mun cimma irin wannan matsayi, za mu yi ƙoƙari mu zaƙulo waɗannan matasan waɗanda suke da sana'a su ta hannu, mu ga ya za a yi gwamnati ta inganta su wanda za su tsaya da kafafunsu, har ma a kawo musu wasu waɗanda za su koya ƙarƙashin su, insha Allah ta'ala.
Akwai kujeru da yawa na takarkari, wasu a kila kamar ila kansala, ciyaman na karamar hukumar mulki da sauran kujeru wanda ana takarar su. Me ya ja hankalinka na zuwa ga shi shugaban matasa kurum, ba ɗaya daga cikin waɗannan da na ambata a baya ba?
Su wa'ancan kujerun, ka ɗauka misali a ce tun daga kansila, ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya zuwa gwamna, wani mataki ne wanda shi a hankali a hankali Allah ke kai bawa wannan gurin. So za ka tsaya ka fara duban kai wane ne. So mai biredi, idan zan ce zan nemi irin wannan kujerar, na farko dai ni dan talaka ne, ba wai na taso wani babban gida ba masu alfarma ko na makamancin haka. So na yi gwagwarmaya tare da matasa, yanzu haka cikin matasa nake. Idan wani yana gaya maka ambition na rayuwar shi, sai ka ji ina ma a ce kana da damar da za ka iya kai shi gurin wane domin ya taimake shi.
Kenan ina fahimce ka, wannan shi ya ƙara ma ƙarfin gwiwa na kai takarar?
Lallai, abun da ya ƙara min ƙarfin gwiwa irin ambition na matasa, ni kuma nake son in gaya za a yi Allah ya taimake mu mun samu wannan kujera, sai mu ga mun ƙara iza su, mun ƙara ɗabbaka su, su wuce hamma matakin da muke, insha Allahu ta'ala.
Yawanci a siyasa Za ka ga mutum in ya hito takara, kamar abin da aka cewa duka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to ya san abin da taka, ko in ce ya taki duci ne. A to kai a ka hito wannan takara, manyan kuɗaɗe ka tara ka aji wanda za ka yi amfani da su domin cin zaɓe, ko kuma wasu manyan 'yan siyasa sun ka riƙewa bakin a maciji?
To, Mai Biredi, kamar yadda ni gaya ma earlier, gaskiya ni ɗan talaka ne, sannan ba ni da wasu manyan kuɗi wanda ni tara wanda zan fito in nemi wannan kujera. Kawai ni dai abu da ni sani, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka yi roƙo, ka roƙa ga Allah. Idan za ka nemi taimako kuma, ka neme shi ga Allah. Wallahi billahi, Mai Biredi, yau babu wani jigo gidan siyasa wanda zan iya tunkara kai tsaye in ce mashi na fito neman wannan kujera in bayan Honorable Kabiru Amadu Mai Palace. So which is har yanzu ni ban ma ni same shi ba ni gaya mashi cewa ina neman wannan kujera. Amma insha Allahu, with time za ni organizing mutane na, mu je mu samu duk wanda yake da hannu da tsaki cikin irin waɗannan al'amuran, mu same shi domin mu nemi goyon bayan shi.
Menene kiranka ga magoya bayan jam'iyyar PDP musamman da kuma jagorori na a mara maka baya, musamman akan kyawun ƙudurorin da ka ce kana da su, in ka kai za a samu sauyi?
So abin da nake kira ga matasa shine, a koda yaushe matashi ka ɗauko hulɗa ta rayuwa, kada ka sare, ka tashi ka tsaya, Allah zai shiga cikin al'amarinka, ka gudanar da duk abin da kake so ka gudanar. Sannan ina kira ga jagorori da manyanmu na jam'iyyar PDP, ku sani kashi 100, kashi 70 na cimma wannan nasara da an ka yi na wannan gwamnati, wallahi matasa ne sun ba da gudunmuwa fiye da duk yadda ba a tunani. So kira na a waɗannan jagorori, kada mu yi ƙoƙarin barin wai gwamna da duk wani abu wanda zai taso a ce shi kaɗai zai taimaki matasa. A'a, muna da 'yan majalisu na jiha, muna da na tarayya, kamar yanzu irin Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, abin da yake yi wa matasa, ni to me I'm really appreciate, saboda yana ginawa. Za ka isko akwai waɗanda sun yi tafiya tare da shi, sun yi haƙuri, sun jajirce, yau wasu sun samu gidajen zama, wasu an ba su motoci, which is akwai wanda ni na sani in zai tsaya ya natsu da rayuwar shi, to duk wani taimako da Allah ke yi, Allah ya mashi ta sanadiyar Kabiru Amadu Mai Palace. To jagororinmu na jihar Zamfara gaba ɗaya nake kira na umbrella ta PDP, ku tsaya ku dubi matasa waɗanda sun ka wahala, sun ka yi ku kuma sun ka jajirce. Akwai wanda jarinsu sun ka rasa wallahi akan kawai su ga sun cimma burinsu an kawo wannan gwamnati. Akwai waɗanda ƙungiyoyi sun ka yi 14 local government suke generating, amma har yanzu ba a yi considering nasu ba. Amma muna kyautata mu wannan gwamnatin zato da ku jagororin namu za ku juyo, za ku dubi matasa, kuma za a tallafi rayuwarsu, za a taimake su da jari, wasu kuma za a kai su makaranta, za a yi musu duk abin da ya kamata a rayuwa. Muna kyautata muku wannan zaton in Allah ya yarda.
Muna godiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.